Hankali, hankali, Abu Hassan. Kai Yakubu ya kai tashi ilaha illallah aiki.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya da wannan marece na Talata, inda mun kai daidai da wani haɗari na gobara da aka samu a nan cikin birnin Kwagubce a gida Alai Shaula da aka yi gobara, kuma sanadinta shine energy wanda ake caji da shiya. To dalila haka jama'a ake tura muku wannan labari saboda a zan kada hanka da energy tare da wani karmami dabra shi. Idan za a aza shi a nemi hili inda babu komi, ko da ya tashi hizan shi kaɗai ne zai wahal da kanshi. Amma idan ana sa shi cikin wani karmami, to ina ganin wa aiki zai lalace. Dalilin haka muke tura muku wannan labari saboda jama'a, energy lalle yana amfani, amma wa radda ya biɗo abi ne aiki lalace ya kai. Dalilin haka Ubangiji Allah ya kiyaye, kuma Allah ya sa waɗanda duk suka ga sanadin energy su kiyaye da cewa ga sanadi ne kuma ga irin ribar da gare, ga rashin ribar da gare. Salamu alaikum daga na kuma nu da la'il ku gubce buza. Mun yi salatu 11 ga annabi. An yi salatu to an ce kururuwar wuta, to ina magana ba dole an ka watsa ke ba ne. Na gani ɗaya a cikin lungu, na ce to bari ka gani in taso. To haga energy kin nan, energy kin nan, wannan energy jama'a duka wallahi abinda an na yi mutane su kiyaye wannan energy. In gaya maka bam kaje ko da ya tashi, ko da ya tashi gaba ɗaya sai haki ya kama da wuta, kuma sai da ya yi kukawa da kasan na bam ya ba da ɗu. Duk tare da shi na ake, ka gani ko? Yanzu ka gani da cikin ɗaki na komi bai hita. Ka gani? To saboda haka jama'a su kiyaye, ga dai shi nan.
Ainihin gidanmu ya gwada mun gani.
To, ko ta gidan Hima da an kai shi na.
Eh, Mahadi ya zo da taguwa ce da ya kama cikin abu sai ya ƙone taguwa.
Ai?
Eh, ya ƙone biyu.
Kai, amma wanga shi, wanga abu ba ƙaramin rikicin abu na.